بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Sha'ban, 1445 hijiriya. Sha nawa ne? 13 ko? Ok, 14 shi kuma ga watan 2, 2024. A nan anguwar Tudun Wada Yamma, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Muna roƙon Allah ya musu rahama. Wanda ya sake tajdidin masallacin nan, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, ya ƙara masa ci gaba. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima, Allah ya musu gudunmawa da sakayya na alkhairi da mu gaba ɗaya. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris, Allah ya yafe masa. Allah ya cikin iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu. Allah ya taimaki shugabanmu na kasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da sauran malaman da suke dafa mar, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, da sauran shugabanninmu a ƙananan hukumomi. Muna nan a wannan littafi na Tahdhibu Targhibi wa Tarhibi na Ibn al-Munzir. Za a duba shafi na 251, hadithi na 466. الترغيب في قراءة سورة الفاتحة وما جاء في فضلها. Wannan babin zai yi magana kwaɗaitarwa, nusantarwa wajen karanta Suratul Fatiha, ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, da bayanin hadisan da suka zo a cikin falalan karanta Suratul Fatiha. An Abi Sa'id bin al-Mu'alla radiyallahu an قال: كنت أصلي بالمسجد فدعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم أجبه، ثم أتيته فقلت: يا رسول الله، إني كنت أصلي. فقال: ألم يقل الله تعالى: استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم؟ ثم قال: لأعلمنك سورة هي أعظم سورة في القرآن قبل أن تخرج من المسجد. فأخذ بيدي، فلما أردنا أن نخرج قلت: يا رسول الله، إنك قلت لأعلمنك أعظم سورة في القرآن. قال: الحمد لله رب العالمين، هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. Sa'id ibn al-Mu'alla, Allah ya kara yadda a gare shi, yace: kuntu usalli fil masjid, ni ina sallah a cikin masallaci. Mana yazo yana sallah, fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce: ya Sa'id, mana ya kira sunan shi, sallah yake, sallah ta farilla, ya kira shi. Falam ujibhu, ban amsa wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga in manzon Allah ya kira ka amsa wajibi ne, amma yanzu yana gaban Allah yana sallah. Bayan na gama sallah, manzon Allah ya wuce. Thumma ataituhu fa qultu, sai na bibi bayan manzon Allah, na riske shi, nace: ya Rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun da ya hana ban amsa ba da ka kira ni naji, inni kuntu usalli, saboda lokacin ina sallah ne. Kaga ina tsaye gaban Ubangiji na, almusalli yunaji rabbahu, sai kuma ka kira ni, shi yasa sai na ga bai kamata na amsa ba. Faqala, sai manzon Allah ya ce: alam yaqulillahu ta'ala, shin ka manta Allah bai faɗa ba cikin Alqur'ani ba? Allah ya faɗa ba cikin Alqur'ani: istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum, ku amsa wa Allah, ku amsa manzon Allah in ya kira ku. Me yasa to baka amsa ba? Allah ya ce ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah in su ya kira ku. In Allah ya kira ka ka amsa, in manzon Allah ya kira ka ka amsa. Yanzu ba Allah ne ya kira shi yake amsawa ba? Wal musalli yunaji rabbahu, mai kira zuwa ga To yanzu kuma ga manzon Allah din ya kira shi, nan ma sai ya amsa shi, sai tunanin zai na amsa kiran Allah, yaya zai amsa kiran manzon Allah? Dan kiran Allah ya fi na manzon Allah, ko bai fi jama'a? To sai suka yi wannan. To sai malamai suka ta maganganu, shin idan mutum yana sallah lokacin da manzon Allah ke raye ya zo ya kira shi, zai amsa ko ba zai amsa ba? Magana mafi ƙarfi shine wajibi ne ya amsa. Na sallah idan manzon Allah ya kira ka sai ka amsa, la qabliya wala ba'diyya walam tafsudi salata. Ba qabli ba ba'di, sallah ba ta ɓaci ba. In ya kira ka ko gama duk abin da za ku yi, sai kuma ka ci gaba da sallah kuma. Kaga special kenan. Amma banda shi fa ba wani. Walau kanu aba'akum aw ummahatukum aw fulanun aw fulanun, walau kanu sultanan aw amiran, ko sarki ne ko shugaba ne ko waye ne ko waye ne. An ce wani ma bafaje yana sallah sai sarki ya zo wucewa, wai bafaje ya yanke sarki ya kama masa fada, ya ce duk batun da kaji ana sarki, sarki ya kai Allah ne? Kana bautawa Allah kuma ka ganni ka abu nan. Kaga sarki mai addini wanda ya san me yake kenan. To idan manzon Allah ya kira ka jama'a sai ka amsa kawai, wannan daidai ne. To yaya in kuma ka ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin sallah? Mazhaban malikiya suka ce akwai jawazi, mana sai mutum in ya ji an ambaci sunan manzon Allah sai ya karisa, amma salati matsakaici. Muhammadur Rasulullah sai ka ji an sai ka ce sallallahu alaihi wasallama ko kuma sallallahu alaihi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai ka ce Allahumma salli alaihi. Ba za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Banda wannan jama'a, za ka ce salatin za ka yi takaitacce. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli alaihi. An fahimta ko? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ana yi ne cikin sirri. Za ka ji masallaci ilimi ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ba haka ake ba. Muhammadun Rasulullah kawai harce ake buƙata ya yi furci kawai shikenan. Idan harce ya yi motsi shikenan magana ta kare. Ina fatan jama'a, idan aka bar mutane aka wasa su tsiro da abin da ba shi ba ne kuma ma iya harce. Ai ko mutum yana sallah, manzo Allah ya ce shedan zai zo ɗayan ku yana sallah ya ce kayi hadasi, kayi tusa, kayi kaza. Manzo Allah ya ce kada ka kuskura ka bar masallaci illa an yaji da sautan auriha. Sai mutum wari yaji ko ya ji sauti, sai ce in ya matsa ma ka ce ƙarya kake yi, sai ce amma za ka faɗa ne a zuciyarka. Shaidan ya ce kayi kaza, maƙaryacin banza. Amma kar a ji asfika na da maƙaryacin banza, to kaga an shiga wani abu daban. Ma'ana na har ga ya ce ƙarya kake, ba abun da na yi. Mun fahimta jama'a? Wasu masabobi kuma suka ce ma wajibi ne. Ma'ana su masaban malikiya idan aka ce Muhammadun Rasulullah ana cikin sallah baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana ba za a kama ka da laifi ba, amma an so ka yi. Amma wasu masabobi suka ce dole ne, ma'ana ka gan kawai sai an kama ka da laifi. Amma su masaban Hanafiya suka ce in kai masallan ka ta ɓaci. Suka ce domin ka shigo da wani abu wanda babu shi gaba ɗaya ma a sallah. Mun gane? Amma sai ku ɗauki ɗayan maganganu guda biyu ne, sai mu ɗauki abin da mazhabar malikiya ɗin ta faɗa, domin shi ne ya fi sauƙi. Na fata an gane, kuma shi ne ya fi zama daidai fiye da wanda suka wajabta. Ko a nan in kun lura manzon Allah bai nuna masa wajabci sosai ba, bai takura maganan ba. Kawai ya ce ka manta Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, da sai ya kama masa fada. A'a, sun makala la'u'allimannaka suratan, sai ce zan koya ma wata sura. Wannan sura ba ta da alaka da wancan abin da ya faru lokacin da ya kira shi a sallah. Ina fata jama'a mun gane.
La'u'allimannaka suratan, zan sanar da kai wata sura, zan koya ma wata sura, hiya a'zamu suratin fil qur'ani, ita ce tafi kowace girma sura, ba a yawan ayoyi ba jama'a, girman daraja da haɗo tattaro abubuwa ake magana. Qabla an takhruja min al masjid, kafin ka fita a masallacin nan zan koya ma ita. Fa akadha bi yadi, sai ya kama hannuna. Falamma aradna an nakhruja, na ga a'a, ni da aka ce za a koya mun sura da tafi kowace a cikin Qur'ani, sai na ga za mu fice a masallaci. Qultu ya Rasulullah, innaka qulta, nace ya manzo Allah, fa ka ce mun la uallimannaka a'zama suratin fil Qur'ani, zaka sanar da ni sura mafi girma a Qur'ani. Kaga shi yana jira ya ji wata irin sura ce wannan. Kala, sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ha zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yace hiya sab'ul masani, ita ce as-sab'ul masani. Me yasa ake ce mata as-sab'u al-masani? Wasu malamai suka ce saboda ana maimaita ta ne a kowane a raka'a in ana sallah, shi yasa ake ce mata as-sab'u al-masani. Ana raka'an farko zaka yi ta, na biyu zaka yi, in mai biyu ne, in mai uku ne zaka yi, in mai huɗu zaka yi, ana maimaita ta, shi yasa aka ce as-sab'u al-masani. Wasu kuma malamai sun faɗi saɓanin wannan, suka ce in ana magana as-sab'u tiwal, sab'u tiwal ana ce suratu, a ce al-baqara, a ce Ali Imrana, a ce Nisa'i, a ce wanne, Ma'ida, a ce a Arafi, An'ami ba, a ce a Arafi, sai suna hada Amfali da Tauba. To sai suka ce gefe ɗaya kenan, ita kuma Fatiha ita ce ta biyun kenan, ana zan as-sab'ul masani. Mun fahimta? Kai, wasu malamai sun faɗi saɓanin wannan ma maganganun da na faɗa. Wal qur'anul azim, kuma sai aka kira ta alqur'ani mai girma. Me yasa aka kira ta alqur'ani mai girma? Saboda ita ta tattaro kusan duk abubuwan da ke cikin Alqur'ani. Ta yi maganan ibada, ta yi maganan tauhidi, ta yi maganan neman taimakon Allah, ta yi maganan kaza. Kusan Suratul Fatiha in aka yi jawabinta ta caɓo geffa da Ƙur'ani ya yi magana daban-daban. Sai ake ce mata wal qur'anu, hiya as-sab'u, hiya al-qur'anu, kuma ita ce sab'ul masani, ita ce al-qur'anul azim. Na fatan jama'a mun gane. Ma'ana duk wani abu da Qur'ani ya taba, to an takaita shi, an tattaro shi a cikin waɗannan ayoyi guda bakwai a cikin Alqur'ani. Wasu kuma suka ce a saboda ayoyi guda bakwai ne ma ake ce mata as-sab'ul masani. Ma'ana dai fassarorin suna da yawa, in aka yi da yawa din zaka rasa wanne zaka cafka. Allazi utituhu, wanda aka bani. Ma'ana Suratul Fatiha jama'a tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa sahabi yayi tafiya da ita ma, Abu Sa'id al-Khudri yayi magani da ita. Sun je za su sauka a wani kauye, mutanen kauyen suka hana su wurin kwana, suka hana su abinci. Suka koma bakin gari, kawai kunama ta zo ta samu jauran wajen ta nade shi kat. Zafi yayi yawa, suka zo wajen su Abu Sa'id al-Khudri, don Allah wa yake da maganin harbin kunama? Abu Sa'id al-Khudri ya ce ina da shi. Yazo ko kama karanta Fatiha yana shafawa aure, sai ya ji kaman an cire masa dafin abu, ai ya daina ji. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce to ya ku ba mu lada. Aka ɗauki awaki masu yawa aka ba su. Suka dawo suka ce ya manzan Allah, ga abin da ya faru. Sai ya ce wama adraka annaha ruqya, wa ya ce ma ana tofi da ita? Ya ce kawai shi karanta ai. Sai ya ce to ina an ba ku awaki, ya ce ku yanko mun nawa, ni ba ni na yake ku ba. Jama'a kaga ya kamata shugaba ya ake aka samu wani abu shi ma ya kamata sai a bar shi, kaga bai kamata ba ko? Aha, to Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 5006, Imamun Nasa'i hadisi na 139 juz'i na 2, Ibn Hibban fi sahihihi hadisi na 774, Ahmad fi musnadihi hadisi na 211 juz'i na 4. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، ولعبدي ما سأل. وفي رواية: فنصفها لي ونصفها لعبدي. فإذا قال الحمد لله رب العالمين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين، قال الله: حمدني عبدي. فإذا قال الرحمن الرحيم، قال أثنى علي عبدي. فإذا قال مالك يوم الدين، قال مجدني عبدي. فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين، قال هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Wannan Abu Huraira ya kawo wannan hadisi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa cikin hadisul kudusi, hadisul rabbani ko hadisul ilahi. Ana shine hadisi ne wanda maganan Allah ne kai tsaye, amma la yuta'abbadu bi tilawatihi, ba za ka karanta a ce kowane harafi kana da lada kaman alqur'ani ba. Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba karatun sallah tsakanina da bawana kashi biyu. Wannan shine fassarar da aka fi, ba na raba sallar ba, na raba karatun sallah tsakanina da bawana kashi biyu. Akwai karatun da yayi shi ya shafa, akwai wanda in yayi ni ya shafa. Mun gane, ba sallar ne ake raba ta biyu ba. Mun fahimta ko? Wali abdi ma sa'ala, bawana duk abin da ya roka na bashi, ya samu, ya tabbata. Wa fi riwayatin fa nisfu hali, rabin wannan karatu da nawa ne, wa nisfuha li abdi, rabin ta na bawana ne. Fa idza qala al abdu, in bawa mai sallah ko waye, idan ka zo kai kabbaran harama kace alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Qala Allah, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ce ka wannan bawan nawa ya birge ni, ya gode mu. Ma'ana har Allah yana so a gode mar kenan. Fa idza qala ar-rahmanir rahim, idan bawa ya ce Allah ne mai rahama mai jin kai, qala athna alayya abdi, sai ya ce bawa na yayi yabo a kaina, ma'ana bawa na ya yabe ni. Wasana'u lillah, daman yabo ya tabbata ga Allah. An gane ko? Da kace Allah ne mai rahama mai jin kai, ya Allah ya ce kai wannan bawan nawa ya birge ni, dan bawan nawa ya yabe ni. Fa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallake ranan sakamako, ranan alkiyama, ba wani mai mulki in ba Allah ba. A nan duniya ana yin taɓa lashe, amma a lahira babu wanda yake da mulki sai Allah. Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahidil qahhar. Qala majjadani abdi, sai ce bawa na ya girmama ni. Gane ko? Yace shine mamallaki ranan sakamako, duk wani mulki ranan lahira na Allah ne shi kadai. Ai ka girmama Allah da nuna ba wani sai Allah. Kai wannan bawan nawa yayi abin nan. Jama'a, bawana ya yabe ni, bawana ya yabo a kaina, bawana ya girmama ni, nawaye ne? Duka wannan na Allah ne. Fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, idan bawa ya ce gare ka muke bauta kai kadai, na'budu iyyaka ne aslu, amma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan ya zama yafi kaiwa makura. Kai kadai muke bauta, kai zuwa gare ka kadai muke neman taimako, ba ma neman taimakon kowa sai naka ya Allah, ba ma bautan kowa gare ka kai Allah. Ma'ana na abudu iyyaka wa nasta'inu iyyaka ne, amma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan ba na wani kaɗai ba ne, tsakanina da bawana ne. Dan haka wali abdi ma sa'ala, tunda bawana har ya ce kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, Kai kaɗai muke bauta na waye jama'a? Na Allah. Kai kaɗai nake neman taimakon ka na waye? Naka kai, dan kai ne mai neman taimako. Allah ya ce tsakanina da bawana, to ka roki duk abin da ka ga dama zan baka. An fahimta? Fa idza qala ihdina as-siratal mustaqim, idan bawa ya ce ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu, ba waɗanda kai fishi a kansu ba, ba kuma batattu ba, ma'ana ba Yahudawa ba, ba Kiristoci ba. Qala hadha li abdi, Allah ce wannan kuma na bawana ne. Dan ihdinas siratal mustaqim, ka shirye da mu hanya madaidaiciya, ya shafi Allah wannan? Ba kai ne kake neman shiriya ba, ka faɗi hanyar wanda ya shafi Allah, a kai kaɗai ya shafa. To hadha li abdi, wannan na bawana ne, wa li abdi ma sa'ala, na ba wa bawana abin da ya tambaya. Ba ka ce iyyaka na'budu ba, ya ce nawa ne. Ka ce iyyaka nasta'inu, ya baka. Ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya ce ya baka. Ka fayyace ta siratal ladina an'amta alaihim, ya ce dai ya baka. Ka ce fa ghairil maghdubi alaihim, ya ce dai na baka. Ka ce wala dhalin, ya ce je ka dai, wali abdi ma sa'ala. Duk abin da bawa ya tambaya Allah ya bashi. Jama'a, Fatiha babban sura ce fa. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 395. Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, hadisi na 84, juz'i na 1. Abu Dawuda hadisi na 821. Tirmidhi hadisi na 2953. Nasa'i hadisi na 135, juz'i na 2. Ahmad hadisi na 241, hadisi na 285, hadisi na 460 a cikin juz'i na 2. Mun bayyanta jama'a. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا فمن فوقه، فرفع رأسه فقال: هذا باب من السماء فتح لم يفتح قط إلا اليوم. فنزل منه ملك فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم. فسلم وقال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. Wannan Abdullahi dan Abbas ya kawo wannan hadisi. Bainama Jibrilu alaihi salatu wassalam qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril yana zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sami'a naqidan min fawqihi, sai ya ji sauti diri rim ta samansa. Farafa ra'asahu, sai da ya daga kansa. Mala'ika Jibrilu fa da ya ji sai da kansa, kasa abun ya girmama. Mala'ika Jibrilu akwai wani sautin da bai ji bane, wanda idan Allah zai masa wahayi sai duk mala'iku sun shiga taitayinsu. Idan ya buga fuka-fiki to Allah zai bada umarni kenan. Shi ma manzon Allah in wahayi ya zo masa ya ake karewa? Sai ya yi gumi ko ana tsakiyar sanyi. Amma kaji mala'ika Jibril da ya ji dirin nan sai da ya daga kai, to abu ya girma, za a kawo babban labari kenan. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah: hada babun minas sama'i, wannan wata ƙofa ce daga sama, futiha, aka buɗe ta yau, lam yuftah qattun illa al-yawma, ba a taɓa buɗe ƙofar batun da Allah halicce ta sai yau. Fa nazala minhu malakun, sai wani mala'ika ya diransa ne. Faƙala: hadha malakun nazala ila al-ardi, shi ma mala'ika ne ya diro yau ƙasa dim, lam yanzil qattun illa al-yawma, shi ma bai taɓa zuwa duniya ba sai yau. Ƙofar buɗewanta ta farko, mala'ikan zuwansa na farko yau ba Jibrilu aka aiko ba, wani aiki ne na musamman. Fasallama, ya ce assalamu alaikum, aka amsa sallama. Wakala abshir, albishir, binuraini, da wasu haske guda biyu, uti ta kuma da aka baka, Lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, daga kan Annabi Adam har Annabi Isa ba wanda aka bashi wannan. Me aka bashi? Fatihatul kitabi, wannan Fatiha da kake karantawa kullum a sallah. Kana kai kan ba komai ba ko? To ka ji ta yadda ta zo ta. Ashe babba ce jama'a. Wa kawatimi suratul baqara, da suratul baqara, da ƙarshen suratul baqara. Rabbana atina menene? Amanar rasulu madalla a zuwa ƙarshe. Dan kaga amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Simi to da aka dinga jerowa duk abin da aka roƙa sai Allah ya ce ku je na baku. Ya Allah, kada ka kama mu da kaza, kada ka kama mu kaza, kada ka mana kaza, kada ka mana kaza. Allah ya ce ya ba har wan sunna alal qawmil kafirin. Allah ce duk dai ku. Ana sai aka sauko da wa'annan. Shi yasa idan mutum yayi sabon gida, in son samu ni, in zai iya ma ya karanta Qur'anin daga farko har ƙarshe. In aka yi gagare karanta suratul baqara, in an karanta suratul baqara shedan yana barin gidan. In ya gagare karanta ko da ayoyin nan na ƙarshe cikin suratul baqara zai kori shedan. Kun gane ko? In ba haka ban kai wasa kana murna kai sabon gida ko ciki da falo nan ka shirya kaya an yi menene, ka mata sabbin kujeru da waye da kuna haya ko ba abun murna ba ne kai sabon gida. Komi kiliya, wancan ma gefe an sa fankoki, an sa waye, an yi POP, an yi menene, ka sake yin wannan. Tana shigowa duk wannan abun da kai ba suratul bakara ba kawaci mu suratul bakara ko tana gani sai ta cakwame ka, watan aure zaka kara ko mugu kayi kuɗi. Kana jin ba haka ne? Ya mugu kayi kuɗi. Yau kaga ka zo da shaidaniyar kenan. Eh, ka zo haka wani mugu yayi kuɗi, wai yanda na ci wahala sannan daɗi ya zo madadin mu mori daɗin mu. An ki ku mori daɗin, kin ji ko? Yanzu wahala za ku shiga ne? Ita dai in kana so ka zama munafiki a wurin matarka, ka ce za ka ƙara aure. In kana so ka zama mutumin kirki, Ustaz Alaramma, to ka zauna da ita ita kadai. Shi kenan zauna lafiya. Ai mijina shi kan na kirki ba ruwan, wallahi ko irin magana auren nan ba ruwansa, shi kam mutumin kirki, bawan Allah, Allah ya bar mu tare. To kaga da ganin wannan mijin ai sai a hankali shi ma ko? Amma in ka ji ana ma ka ce na ce za ka ƙara aure kenan. Tun motsi ta yi tamin ɗinka aure za ka ƙara. Ɗauki ba dama ka yi wanka, ba dama ka yi ɗinki, ba dama a yi isha baka dawo gida ba, ba dama ta kira wayanka ta ji bizi. Kawai nan duniya da wata kake waya kuna hira. Ko wani ne ya kira ka ba jin magana take fa, ta kana fara'a kuna waya, kuma la'alla kai wasu kuɗaɗen ka ne suka makale, yanzu aka ce gobe za a baka, to ta tsargu. Dinga feffesa ma maganganu kenan, aikin banza. Amma tun safe ai ban ga haƙwaran mutum ba, amma duk da yake sai ya karo. Kun fahimta? Kar ku ji tsoron su. Ala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada wani ji tsoron matar shi. Ba za ku ko kuna jin tsoron ko? Yawa, a kai kama sosai ko baka faɗa mana yadda matansa uku kai zaka ce mai jin tsoro ne? Ai na san da wa'anda nake ai. Yawa, ai akwai da wa'anda nake, ba wai da kowa nake ba. Yawa. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito, hadisi na 395. Malik ya ruwaito a Muwatta juz'i na 1 hadisi na 84. Ha? Na'am? Okay, ban karasa fasaran ba? Ah, oh, ashe ni na koma sama ne ma fa, haka akai. Lan taqra'a bi harfin minhuma, ba za ka karanta da wani harafi cikin su ba, Fatihatil kitabi da kuma kawatimi suratul baqara, illa u'titahu, sai an baka duk abin da ka nema sai an baka. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito Hadisi na 806. An-Nasa'i ya rawaito hadisi na 138, juz'i na 2, Hakim a juz'i na 1, hadisi na 558, wa qala sahihun ala shartihima. At-targhib fi qira'ati suratul Baqara wa khawatimiha. Akwai kwadaitarwa wajen karanta suratul Baqara, in ta gagar a karanta ƙarshe kamar yadda muka faɗa. An Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: la taj'alu buyutakum maqabira, inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yace lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace: la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku mai da gidajenku makabartu. Ma'ana in ka shiga kabari, jama'a, kana sake yin sallah, kana sadaka, kana zuwa wa'azi, kana ta'alim, kana kaza, kana kaza, ba ka yi. To duk wanda ya mai da ɗakinsa baya sallan nafila, ya mai da shi kabari. Ko wanda ba sallah ya ma ɗakin balle ya nafila, to kabari kenan. Kun gane jama'a? In son samu ne, shafa'inka da duk wata sallah mala in ba farilla bane an fi so ka yi ta a ɗakinka. Duk wata sallah in ba farilla bane an fi so ka yi ta a ɗakinka. Amma sallan farilla masallaci. To kada ku zama ba kwa sallah a ɗakunan ku, sai dai a masallaci kawai. Inna shaytana, lalle shaydan, ya firru, yana gudu, min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Duk gidan da ake karanta Bakara, shaydan baya zama a gidan, tafi ƙarfin sa, sai gudu. In gane? Iza akwai yara haddasa ta karatu kawai, in Allah ya da shaydan zai yi gaba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito, hadisi na 780, Tirmidhi hadisi na 2877, wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Nasa'i hadisi na 965 fi amali al-yawmi wal layla. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 عام، أنزل منه آيتين ختم بهما سورة البقرة، لا يقرآن في دار ثلاث ليال فيقربهما شيطان. Nu'man ibn Bashir, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: inna Allah kataba kitaban, Allah ya rubuta wani rubutu, dan Allah ya rubuta da kanshi, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, bi alfai am, da shekara 2000 irin na Allah. Allah ya ajiye wannan cewa me anzala minhu ayataini, ya saukar cikin abin da ya rubuta nan special rubutu, ya saukar da ayoyi guda biyu, katama bihima suratul Baqara, ya cika suratul Baqara da shi. La yuqra'ani fi darin, ba za a karanta waɗannan ayoyi ba a wani gida, thalasa layalin, kwana 3 ana karanta, fayaqrabuhuma shaytan, fayaqrabuha shaytanu, kuma shaydan ya kusanto gidan. Wallahi shaydan bai isa ba. Amma mun gane muna da kariya da yawa fa mantawa muke. Kwana 3 ba? Eh, lalle. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi, hadisi na 2882, wal lafzu lahu wa qala hadha hadithun hasanun garib. Nasa'i ma ya ruwaito hadisi na 966 fi amali al-yawmi wal layla. Ibn Hibbana hadisi na 782, wal Hakim hadisi na 260 juz'i na 2, illa anna indahu wala yuqra'ani fi baitin fayaqrabuhu shaytanun thalatha layalin. Duk da kusan abun ɗaya ne. Wa qala sahihun ala sharti Muslim. Ahmad ma ya ruwaito a juz'i na 4 hadisi na 274. Kenan karanta waɗannan abubuwa yana da matuƙar fa'ida jama'a, ko iyalai akwai wasu na karanta, yana da matuƙar muhimmanci. At-targhibu fi qira'ati ayatil kursiyyi wa ma jaa fi fadliha. Kwadaitarwa mutum yana karanta ayatul kursi, ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, da kuma magana akan falalan wannan aya ta ayatul kursi. An Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ya Abal Mundir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Qala: qultu Allah wa rasuluhu a'lam.
قال: يا أبا المنذر، أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قلت: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: فضرب في صدري وقال: ليهنك العلم يا أبا المنذر. Ma'ana Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: ya Abal Munzir. Alkunya ne na Ubay ibn Ka'ab, ana ce masa Abul Munzir. Atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Ko ka san wace aya ne cikin ayoyin da ka iya a cikin Alqur'ani tafi girman lada wajen karantawa, tafi girman bawa mai karanta ta kariya cikin dukiyarsa da iyalin shi da kansa, tafi bawa mai karanta ta kariya daga aljanu da sharrin shaidanu? Shine atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam. Nace kai, Allah da manzonsa suka fi sani, ni kan ban sani ba. Qala: ya Abal Mundir. Annabi ya sake tambaya: ayyu ayatin min kitabillahi ta'ala ma'aka a'zam? Annabi sake maimaita masa tambaya. Qultu, sai nace kai, ni fa ina ga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ita ce wacce tafi komai, domin ta tattaro abubuwa da dama. A ciki ma akwai ismullahi al'azam, akwai alhayyu alqayyum. Ismullahi al'azam kuma in an yi addu'a da shi da yaqini, Allah ya karɓa. Duk wanda yace ya hayyu ya qayyum, ya ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yayi addu'a, to Allah ya karɓa. Shine ismullahi al'azam. Qala fadaraba fi sadri, sai manzon Allah yadda ki kirjina. Har ka ce yin nausa, manzon Allah ya naushe ka, ba za ka yi labari ba. Ana dan da ki ƙirjin mutum haka, kana wani iya magana dan da ki ƙirjin sa. Yace masa wakala, yace mun: la yahnikal ilmu Abal Mundir. An yi fassarori biyu ko uku anan. Wasu malamai suka ce la yahnikal ilmu Abal Munzir, kai lalle Allah ya maka kyautan ilimi, Aba Munzir, ka gano wannan ba tare da ka ce Allahu wa rasulu alam, kana faɗa kuma abun ya zama haka. Wana sai suka ce, wasu suka ce a manzala ka sannu da ƙoƙari, sai suka ce tahani'a ne. Ma'ana tahani'a shine ka gaida mutum, ka jinjina masa yayi abu. Wasu kuma suka ce a'a, ma'ana la yahnikal ilmu Abal Munzir, Allah ya sanar da kai ilimi cikin sauƙi, Abul Munzir. Ma'ana su kuma suka ce ai fakuluhu hani'an, duk abin da aka ce hani shi da wanda ka same shi ba tare da wahala ba. Wancan ba matarka aka ce in ka ɗauki sadaki ka bata, bayan an yi komi sai fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, saboda tsabar soyayya ka bata sadaki miliyan 1, da gama aure ta ce ga 700,000, ni kan na da maka da shi, ai 300 ma ya ishe ni. Fakuluhu hani'an. Kaga hani'an ɗin nan, ko wajen cin abu in aka ce hani'an shine ya shige makogaronka ba tare da ka sha wahala ba. To sai suka ce shine ake nufi a nan, ma'ana liyahnikal ilmu Abal Mundir, Allah ya sanar da kai ilimi ba tare da wahala komi ba, Abu Munzir. Ba mun fahimta? Wasu ma suka ce addu'a ya mar mana Allah ya ƙara sanar da kai, ya ƙara sauƙaƙe maka fahimtar ilimi, ya Aba Munzir. Duk dai ma'ana da zai iya koma wuri guda. Mun fahimta ko? Ma'ana wannan aya ta Ayatul Kursi babbar aya ce. Wannan hadisi Muslim ya rawaito hadisi na 810, Abu Dauda hadisi na 1460, Ahmad hadisi na 142 juz'i na 5, Ibn Abi Shayba fil Musannaf bi isnadi Muslim, wa zada: walladhi nafsi bi yadihi inna li hadhihi al-ayati lisanan wa shafataini tuqaddisu al-malika inda saqil arshi. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa shine Allah. Inna li hadhihi al-aya, ita wannan aya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, tana da lisanan harci, wa shafataini da labban baki guda biyu, tuqaddisul malika, suna tsarkake Allah mai mulki, inda saqil arshi, a ƙarƙashin al'arshin Allah, mana wajen mana ƙarƙashin al'arshin Allah. Nan wasu 'yan tawili suka kama wannan hadisi suka ta rigima cewa to dama sun ce Qur'ani halittan Allah ne, aka ce a maganan Allah ne, to in ba halittan Allah ba me ya kawo halce da laibin baki? Kaga tawili ko?
In kaga harce da leɓen baki ba halitta ta zo ba, amma aqidar Ahlus Sunna Qur'ani halittar Allah ne, innahu kalamuhu subhanahu wa ta'ala. Da haka in ma mutum ya ce Alqur'ani halittan Allah ne, a wajen malamin Ahlus Sunna daga cikin abin da ba za a bihi sallah ba. Kaga kana ga kamar maganan wasa ce, babbar magana ce a kanta sai da aka ɗaure Imamu Ahmad ibn Hanbali. Sarki ya samu malamai yan barna suka ce Qur'ani halittan Allah ne, Imamu Ahmad da irinsa irin suka ce Qur'ani maganan Allah ne, aka kama su aka ɗaure. Dukan yau daban na gobe daban, azaba fa ta wuce duk inda kake tsammani. Kai malaman sauran da suka ji za su mutu, wannan ya ce shi ya san waye da zai yi tauriya, kace gaya mana da yadda ku Qur'ani magana Allah ne ko halittan Allah ne? Sai ya ce musu da Attaura, Injila, Qur'ani, Sufi Ibrahim, Musa, duka wa'annan halittan Allah ne. Kace eh, ya ce halittan Allah ne, shi kuma yana nufin me? Yatsun sannan. Wancan malami ma da ya gaba ta shi ma yi, sai ka ce kai ma Imam Ahmad kai wannan ka fita, sai ya ce a'a, in na yi kuma ya zan yi da jahilai, amun duk abin da za a mu. Ya ce na faɗa Ƙur'ani maganan Allah ne ba halittan Allah ba ne. Kaga kai ka ɗauki abin kamar da sauƙi, matsala ce kuma ta aƙida. Haka Ƙur'ani maganan Allah ne. Isa tun anan risala ya ce wa annal qur'ana kalamullahi la khalqun min khalqihi. Yace Qur'ani magana ce daga cikin magana ce daga maganganun Allah, ba halitta ne daga cikin halittun Allah ba balle ya canza. Domin inda Qur'ani halitta Allah da ya canza. Yanzu ni ba halittan Allah ba ne, da haka nake? Kai ba halittan Allah ba ne, wannan gogul din ko na gaye ko na matsalan ido, da haka kake? Kai da kana da gemu? Ai da gemu ya ce. Kai da ba kana shan nono ba, yanzu ba an yaye ka ba? A to duk ga to da yana da shi, da gashin ma babu. To ashe kaga halittan Allah kenan. Muna canza, amma Qur'ani ya taba canzawa jama'a? Waye sai canza Qur'ani? Kalamullah. To sai aka ce akwai abin da ba su gane ba. Wannan fa yanzu ranar kiyama ake magana. Ranar kiyaman ne Allah zai sa wa Ayatul Kursiyyu harce da baki su yi aikin da ya sa su. Nan an riga an je lahira, amma dai nan Alqur'anu kalamullah. Jama'a mun fahimta? At-targhibu fi qira'ati suratul kahfi aw ashrin min awwaliha. Akwai kwadaitarwa wajen jama'a muna karanta suratul kahfi, shi da alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kai ko kuma ayoyi 10 ma na farkonta, ina ba za ka yi karanta ta duka ba, to karanta aya 10 musamman ran Juma'a. An Abi Darda'i radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallama qala man hafiza 10 ayatin min awwali suratul kahfi usima min ad-dajjal. Abu Darda'i Allah ya kara masa yadda ya ce lalle annabin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce man hafiza 10 ayatin, duk wanda ya haddace ayoyi 10 min awwali suratul kahfi, a farkon suratul kahfi, usima min ad-dajjal, an sa ya samu kariya, an bashi kariya, wata ya samu tsaro daga shafan Dajjal. Tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammadu, duk annabin da aka aiko sai an ce ya gargaɗi al'ummarsa su kiyayi Dajjal. Dajjal shedani ne kuma zai zo, kuma ya kusan zuwa ma. Zai zo ya jidi mutane ba iyaka. Wani cikin al'umma Annabi Muhammadu zai masa musu, zai ce ai Ubangijinmu yana kashewa, yana raya, yana ruwa. Sai ce ina wannan ne kawai, yana zuwa kawai sai ya kashe mutum. Allah zai ba shi dama sau ɗayan nan ya kashe mutum, ya ce tashi kuma ya tashi. Sai Allah sai ya ce wa sama maza ruwa, sai ta yi ruwa. Sai ƙasa tsiro mun da tsiro, sai ya ce to gashi na yi. Sai wannan ya ce daman Annabi ya ba mu labari ya ce za ka yi sau ɗaya, in ka isa ka sake. Ba zai iya sake ba, sai Dajjal ya ji baki ci, sai ya bi shi zai kashe shi, wannan mutumin ya gudu. To Dajjal sharri ga'ibin yuntazar, an ce shine mafi sharrin abin da ake sauraron zuwansa a duniyar nan, mafi sharri to Dajjal ne. To ga abinan, amma membobinsa sun riga sun iso, su ne 'yan TikTok sun riga sun iso. Yawwa, membobin Dajjal sun riga sun iso, amma ogan nasu yana baya yana zuwa. Kai ka san fitsara da iskancin da ake a TikTok, ka san waɗannan shedan ne tsantsa. Yawa, ka san dai mace da ya ba wanda ya kai ta kunya, to yanzu ba wanda ya kai su fitsara kuma. Ka san ai shedan ya gama zuwa kenan.
Yau yanzu Dajjal din yana baya, amma sharru ga'ibin yuntazar shi yana baya, amma na gaba gaba su 'yan korensa sun riga sun zo. Naka Allah ya sauwaƙe. Wannan Muslim ya riwaito hadisi na 809, lafzul lahu. An-Nasa'i hadisi na 951 fi amali al-yawmi wal layla, wa Abu Dauda hadisi na 4323, wa indahuma usima min fitnatid Dajjal, za a tsare shi daga, ko an tsare shi daga fitinan Dajjal. Wa rawahu Tirmidhi hadisi na 2886, wa qala hasanun sahih, wa lafzuhu man qara'a thalatha ayatin min awwal al-kahfi usima min fitnati Dajjal. A waccan aya uku ma aka ce in ka iya a farkon suratu Kahfi za a tsare ka daga shafan Dajjal, daga masifarsa. Allah ka tsare mu. Na'am. Shaidanun ciki. Yau ya ce yan TikTok din duka ne, na ce shaidanun ciki. Eh, TikTok din akwai masu abu mai kyau ai. Gaskiyar ka wannan magana tana da kyau. At-targhibu fi qira'ati surati Tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku. Kwadaitarwa wajen ana karanta suratu Tabara. In gane, musamman duk dare in sun samu ne, duk dare karka yadda sai ka karanta suratu Tabara. An fahimta? Amma ka ji da ke wani hadisi yana da rauni, hadisin Ibn Mas'ud, cewa duk wanda yake karanta idza waqa'atul waqi'a ba zai talauci ba. Kaga wannan kullum mutane suna karanta ta. Ba hadisin mai rauni ne sosai. Amma ga wannan, tunda an ce wannan lahira ne, ko oho sai kama baccin sa. Allah ya ci kanmu kawai, sai to Allah ya ci kanmu kawai, Allah zai ci kanka kan bona. Mun gane ko? To yana da kyau a dinga karanta wannan sura. Amma daga an ji labarin kuɗi zaka ga mutum ya tsage gadan gada. Eh, ko bai kuɗin ba. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن سورة في القرآن 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له، وهي تبارك الذي بيده الملك. Ita wannan ana ce mata ash-shafi'a, ana ce mata almunajjiya, li'annaha tunajji ko tunji sahibaha min azabil qabr. Duk wanda yake karanta Tabara duk dare, ba abin da zai same shi a cikin kabari, iya shiga lafiya kalau, ba azaban kabari, ba tambaye tambaye, ce wuce kawai kai kam kayi firi. Me yasa? Kana karanta Tabara. Inna suratan fil Qur'ani, wata sura a cikin Alqur'ani, 30 aya, ayoyinta 30 ne. Shafa'at li rajulin, ta ceci wani mutum, hatta gufira lahu, yayi laifi sai da aka gafarta masa. Tace ya Allah, kullun yana karanta ni. Allah ce to tun da yana karanta ki, je na yafe masa. Wa hiya tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku. Ita ce wannan sura ta Tabara. Jama'a, sai mu dage da karanta ta jama'a. In ka gama harkokin ka zo zaka kwanta, in ba za ka iya da ka ba, ka ɗauko Qur'ani ka yi, ko ka buɗe wayar ka ka karanta, ka gama kai addu'o'in ka ka shafa. Yanda ka kwanta lafiya ka ji daɗi ko, to haka za ka yi kwanciyar kabarin ka malami lafiya. Allah ya ba mu ikon ci gaba da karantawa. Wannan Abu Dawud ya ruwaito hadisi na 1400, Tirmidhi hadisi na 2891, wa hasanahu wal lafz lahu, wan Nasa'i fi amal al-yawmi wal layla hadisi na 610, wa qala an-Nadi fil Ujala, shi kuma hadisi na 100 ko da 46, wa qad rawahu fi tafsir min sunanihi al-kubra hadisi na 1100 11,612. Wa rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ma ya rawaito hadisi na 3786, Ibn Hibban hadisi na 787, Hakim a juz'i na 1 hadisi na 565, wa sahahahu wa wafaqahu az-Zahabi wa wafaqnahu huna ala al-waqfi. Mu ma kuma za mu tsaya anan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba.
Alhamdulillah, mala Allah saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara albarka.
Amin.
Ya Allah, muna tausayi da sunayen ka maɗaukaka da ayyukan da muke kyawawa lokacin da malam yake bayarwa ya nazari ya ƙara ba da lokaci gona ya karanta da mu. Ya Allah, ka ninka waɗannan lokuta, ka ba shi yawan wannan.
Amin, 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 amin.
Da mu baki ɗaya da iyayen mu da suke gida da waɗanda suke bibiyar mu suke Ya Allah, ka sa mu shiga aljanna firdaus a duniya kuma Allah ka mana muwafaka.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Kafin a karanta tambaya, muna sanar da cewa insha Allah ranar Asabar mai zuwa Akwai workshop na social media na Gombe Local Government da za a yi a masallacin Juma'a na 8 ranar 17 da 18 insha Allah, bayan sallar isha a masallacin Juma'a da nake nan. 18 19. Na'am.
Za su gaya musu kayansu.
Na'am, kuɗin rajista ɗin ₦500 ne, wanda yake da dama sai yi wa kansa, yi kuma bayan Allah da Allah bai hore musu ba. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Wanda zai rijista zai samu manura ko mana Ibrahim ko ni ko wani daga cikin Allah sa mu dace. Wannan mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Mana Allah saka da alkhairi, Allah ya da gida lafiya da sauran duk wanda ya zo wannan wuri. Malam, wani irin dukiya ne mutum yake mallaka ta kai nisabin zakka? Shin kuɗi ne zunzurutu ko kuma dai hada abun hawan da nake hawa nake neman abinci da shi? Sannan kuma daga nan da abun ya kai nisabin da ya zan fi ba da zakkan ko kuma sai ya shekara a hannuna? Sai tambayar sa na biyu ce, malam, mutum ne kake bi, mutum ne ake bin shi kuɗi bai biya ba kuma yana da halin biya. Shin idan ya mutu mutum ki zuwa ya ce ba zai je ga ƴan uwansa ba tun yana da yaƙi biyan shi, hakan ya yi daidai? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abin da ake yi abin a zakka a yanzu miliyan 7 ne da wani abu a yau dai kam, miliyan 7 da wajen 800,000 da wani abu. Watan nisabin zakka yanzu miliyan 7 da 800,000 da wani abu ne, kusan miliyan 8 ne yanzu haka. Kuma sati 2 da suka wuce yana miliyan 4 ne kaga, amma yanzu ya kai da miliyan 8. To kuma ana yin zakka ne nisaban kamilan, haulan kamilan, milkan kamilan. Yau ɗin nan idan mutum yana da ya kai miliyan 8, mukaddara kawai a haka, ci gaba da juya su, baɗi rana irin ta yau zai fidda zakka. Amma ya halatta yanzu zan fidda zakka a Ramadan ko Shawwal, wata buƙata ta samu wasu waɗanda za a iya taimaka musu da zakka, in fitar a yanzu. Mana ana iya janyo zakka baya kaɗan saboda wani dalili. Na fata mun bayyanta, amma ba a tura ta gaba. Da ba mun bayyanci wannan? To in ta kai wannan ta cika, to shikenan, shine sai ya raba da 40 ya ba da guda. To idan akwai mota da take haya, ita babu zakka akan motar. Motar ita babu zakka akan ta, sai ran da ya sai da ita. Ran da ya sai da ita zai mata zakkan shekara guda. Gidaje ne ka sa haya, babu zakka akan gidajen, amma ran da ka sai da su zaka musu zakkan shekara ɗaya. Fili ne, babu zakka a kansa, amma ran da ka sai da shi zaka masa zakkan shekara guda. Na fata mun gane. Amma fa idan kana juya kuɗi a shago, sai zama dan za ka yi zakka, to za ka dakatar da komi ne, sai ka lissafi. Za ka yi amfani da farashin ranar. Yau ana sai da katon ɗin biskit nawa, yanzu ina da katon nawa, sai a rubuta. Kawai za ka kaddara yanzu wannan kuɗi ne kawai. To har da shi fa ake lissafi, ba wa zunzurutun ɗanyen kuɗi da yake hannunka ba. Duk kayan shago za a yi lissafi, amma farashin wannan ranan, in ta faɗo ta faɗi da wanda za su zakka, in ta ɗaga ta ɗaga da su. Ba mun fahimci wannan? To wannan shine yadda ake yin zakka kenan. Ina fatan na a ba farashin sare, farashin dai wannan ranan kawai. Yawwa. Amma in kuma ya zama aka samu aksu, miliyan ɗinsa 8, ma'ana binsa miliyan 8, kaga babu batun zakka, sai dai in yana da wata kadara da ta kai zakka. Yana da kadaran da ta kai zakka, shikenan. Amma in yana da miliyan 8 kuɗin zakka, ana bin sa miliyan 8, ba zakka akan shi, zai biya bashi kawai. Amma sai dai yana da wata kadaran da ta kai wannan, to ita zai mata zakka, sai zakka a cikin wannan kuɗin don wancan ta yi kwabarin ɗin can. Na fata dama mun bayanci wannan. Tambayan sa na biyu me ya ce ne ma?
Ce mutum ne yake bin wani bashi, wancan ɗin.
Ok, mutum yana bin wani bashi bai biya shi ba, dama yana da hali ya ƙi biya, yanzu ya mutu, shi kuma ƙi wa iyalansa magana, ya yi laifi mana. Duk da ai matsalul gani zulmun, idan mutum yana da halin biyan bashi ya ƙi biya, ya zama azzalimi. Kuma aka ce mutum ya bi haƙƙinsa ko ta wajen hukuma ya karɓa. Yanzu na yi da shi ya ƙi ya biya ni, ni ko ina tausaya masa ya bar duniya, na gaya muku magadansa ina bin sa bashi kaza, in sun ga dama sun biya, in ba su biya ba shikenan. Allah ya ganar da mu. Na'am.
To Allah ya biya buƙata.
Da maganar karatun Qur'ani.
Eh.
Ake da waɗanda suke gama gida su je su ɗauko alarammomi su karanta musu Qur'ani a cikin gidan shi.
Ya ce wasu za a gina gida ya kira alarammomi sauke musu ƙur'ani. To idan aka kira wani zo ya karanta alƙur'ani, ba sharaɗi aka yi ba. A'a, za a yanka kaza, za a yanka rago, za a yanka waye, za a ba mu kuɗi kaza, za a yi menene, za a dafa mana abinci, za a yi wane ne. Na zo ina so a karanta ƙur'ani don a kori shaidanu a wurin wajen yayi albarka. To ni ina ganin fala ba asabi zalika, wannan ba zai zama da laifi a ciki ba. Ina fata mun gane. Allah ya ganar da mu. To yau fa abun an yawa jama'a. Na'am.
Akan batun zakkan ne.
Na'am.
Mutum bai mallaki nisabin kuɗi ba, amma yana da kadara. Masalan a kadaran da in ya ɗaga ta a yau za ta iya kai wannan nisabin zakka, amma bai da kuɗi da ya kai na nisabi. To idan wannan kadarar ta kai nisabi, zai sa ta a nisabi wurin da ya sayar fitar mata zakka ko kuma ba?
Ai maganan kenan, in dai wannan abin sunan shi kadara yana zaune, to kawai ran da aka sai da shi za a masa zakka na shekara ɗaya, shi kenan kawai.
Ko mutum bai mallaki nisabi?
Ko kware da gaske ma kuwa, in dai wannan din ya kai sosai ma kuwa, kware da gaske. Allah bai aikin ne ya zama ja ta. Na'am, bismillah. Wa alaikum assalam. Amin malam, amin amin. Amin malam, amin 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 amin.
Ni ba wani abu bane, wani abun alheri ne da na gani a garin nan yau ana yi. Fasa gidajen baɗala.
Gaskiya an fasa da yawa yau.
Zahiri wani gida a railway nan ya cutar da musulunci, da ƴaƴanmu ne suke zuwa. Duk yarinya da ta ɗauki talle kowane iri ne, wallahi tana zuwa gida. Matan aure za ka ga matan aure ne za ta zo za ta. Yau Allah da ikonsa ya kawo
A wurare da dama yau an faffasa.
Alhaji Sa'idu Mai Kusa makwabcin wajen ne, ba irin bala'i da bai yi ba a wajen, amma sun fi ƙarfinsa. Har aka zo aka sa doka, ya ce to shi bai ajiye, sun je police station aka yi agreement cewa duk matan da za ta zo in dai gidan za ta shiga, kar ta nuna fuskar kar ta shiga musulunci. To ba ai wannan na ɗan kwana ya biyu abin ya ɗauke. Amma wallahi yau yanzu in ka je gidan kamar kwalta ɗin nan za ka gani an share.
Allah akbar. To gaskiyar magana muna yabawa gwamnatin jihar Gombe, musamman mai girma gwamna. Gaskiyar magana tsakani da Allah, duk wanda ya abun kirki dole a yaba mar. Wannan lukuce waɗannan gidan badala da ake yi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa ci gaba. Sannan kun ga buhunan masara suna rikitowa ko? Yawwa, wani buhu daga 50,000 da wani abu ya koma 40. 10,000 na rugujewa, to ya koma su aunarwa kwano-kwano saura ku. To jama'a, muna sake kira ga gwamnati ta tahi ta yi tsewar mai daka. Yawa, duk waɗannan da suka zalunci mutane suka ɓoye abu, talaka bai isa ya musu komi ba, amma wallahi gwamnati tana da iko a kansu. Gwamnati tana da iko a kansu. Talaka yana fuskantar azumi kuma wahala na ƙaruwa. To wannan sauƙi da muka ji, ya Allah, yanda muka ji 10,000 ta zube, Allah muna roƙonka sati mai zawa Allah ya sa mu ji 15 ta sake zubewa a ciki. Sati na gaba Allah ya sa 20 ta zube a ciki. Ina ga ko haka tsaya, ina ga ibla ba asa ko wa wani ya ce a ƙara ma ko. Yawwa, abubuwa su rikito warwas. Yawwa, ya zama talaka an daina hiran gari da shinkafa a majalisa. Yau zama sukan an daina hiransu, sai dai mutum ya fara tunanin cewa yau kwana 3 bai ci balangu ba. To kaga wannan ai da dan sauƙi ko in dai kwana 3 ne. Eh, insha Allah Allah zai kawo wannan da yardarsa. Allah ya kawo mana wannan. Anya jama'a zai yi jama'a kai jama'a kun yadda wa'annan su ci gaba da tambayoyin nan fi sabilillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kai 10 ma wani ya ce. To ina ga an kai na
Lokacin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi Wasallam, Wani abu da nake gani, misali wanda yake zama a ƙauye na zai fi gani su bayan an yi an zo iƙama, sai ki suma ana Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Sallallahu alaihi. Eh.
Aka dora ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ya zama kamar wani kamar da ake yi wa kiran sallah, shi ma iqama sai shi ma ana mai. Ba sai ba suna da wani sharadi ko kuma suna da wani hujja da suka dogara da shi, shi ne nake tambaya.
A ka san shi ita shari'a ba da hankali take amfani ba. Mutane yawanci da kamar da ka faɗi kawai yanzu kawai in za ka ga a masallaci ma za ka ga sun rubuta a bakin masallaci, sun rubuta wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kuma sai kaga mutum ya zo shiga masallaci ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To wannan annabi ya ce a faɗa? Kaga wannan kirdado kenan. Ta shari'a ba wannan tace a faɗa ba. To haka zaka ji an ce qad qamat menene, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la wahdahu la sharika, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kaza kaza. Wannan ya rubuce ba inda aka same shi. Da ka yi abin da shari'a ta faɗa. Kai hatta ma in ana iqama, qad qamati salat aqamaha Allahu wa adamaha, wannan hadisin duk inda hanyar da aka biyo in ji malamin hadisi bai inganta ba ta ko ina. Wannan ma tukunna balle wancan. Na ba ta ka fahimta. To kamar yadda kawai kauye akwai ƙarancin karatu, sai ana yin abun a kirdado kawai. Saboda an ji an ce wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah ya da, amma ya an fito kuma ya durkusa yana gaida wani. Ina ayar da ya karanta? Kaga ita ayar ma mafi rinjayen malamai ba tana magana akan masallaci ba ne, tana magana akan gaɓoɓin sujjada ne. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah ahada, kace kada ka lankwasa wata gaba daga cikin gaɓoɓin da ake sujjada dan gaida wani ko dan abin din wani. Duk da wasu sun fassara cewa masallaci din kada ku kira wani tare da Allah, to ba amma ba haka manzon Allah ya faɗa da zai shiga masallaci ba, a wurin sa ake koya. Na fatan ka fahimta. Allah ya taimake mu. Jama'a ina hana wani fa na fara wani fa.
Tambayar nasa ba a ƙarshen inda ake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai liman ko ma sai su ce wa da Muhammadu Rasulullah.
Idan mutum ya faɗa wannan a zuciyarsa saboda an ce mu la ilaha illallah, a me a ƙarshen ake faɗa? A'a, me ƙarshen iqama? La ilaha illa, to shikenan sai a batta haka. Haka ta zo. Haka kawai ta zo a batta haka. To daga kai kar wani da Allah ya haƙuri yanzu kan. Ɗaya kuma tambayar za ka yi na nasu yawanci huɗu kake yi kai. Na'am. Na'am.
Tambaya ce dai ta ciro da kuma shawara.
A'a, na ga muku baya da yayi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Yawanci ana magana kan aƙida ne. Amma in kar lura yadda ɗabi'un da sauran yake kamar muna barin kamar ba a dai akwai buƙatar a yi warwaran jigo dangane da kalmar aƙida da masu fahimci aƙida. A ware wani lokaci.
Gaskiya ne.
Ko da kafin abin saboda su fahimta, saboda wani ya ce aƙida kawai a haka ya fahimci kalmar.
Eh, kawai haka yake jinta.
In ka ce ma bayanin aƙida, Bai sani ba.
Bai sani ma ba.
Kuma yana ji ana yawan faɗa wannan akwai buƙatar sai warware jigo tare da tambihi ta yadda mutane ba sun kashi tambaya ba.
Gaskiyanka ne wannan. To ba lalle sai kafin azumi ba, amma dai mun ji wannan kan da gaske ne. Na'am.
Tambaya ta kuma nan, malam, akwai mutane da za ka samu in dukiyarsu na zakka sun ga cewa ta tinkaro ko ta kai misali na zakka. Dab ko dab da za a yi lokacin ne mana cikin fita. Sai mutum sai ya yi ya riƙa sayan kadarori yana yarwa saboda ya kauce wa
Gaskiya ne, ana samu wa'annan mugayen ladina fasaku, yawanci irin wa'annan ana samu sosai makwa. Yawa Allah ya sani ba ruwan Allah kuma zai maganin mutum. Lalle tabbas akwai, kai akwai wa'anda ma barin gama sai sun karar da abunsu ya kai zakkan ma ba za ta fita ba. Ya zama ta shekara ba su da kuɗin da ya kai zakka. Akwai duk masu irin wa'annan. Da haka Allah ya sauwake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, saukin da muke gani na abinci Allah ka ƙara sauƙaƙa mana, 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 ka ƙara buɗawa bayinka wajen samu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da matanmu, ka shirye da ƴaƴanmu, ka shirye da iyalanmu, ka jikan mu, ka jikan iyayenmu, ka jikan iyayen iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu, mu da muke da sauran rayuwa Allah ka ƙara rayuwar mu albarka. Ramadan da muke fuskanta Allah Ubangiji ka samu lafiya mu gama lafiya. Ya Allah, bayinka da suke haɗuwa a nan dan ƙawata wannan wajen, Allah ka ƙawata su duniya da lahira, ka Ƙawata su cikin kabari, ka ƙawata su da aljanna, ka tafi da su da rahamarka. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.